Jafar ya ce wai duk a Kur'ani gaba ɗaya kakaf ba inda Allah ya ce a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah bai taba cewa a so manzon Allah ba. To jama'a, mu ji audio Malam Jafar, sa'annan malamin mu Sheikh Burhanuddin, malamin Malam Abu Aisha ya fara karatu. Ku ji wannan audio.
A iyakacin ƙaramin ilimin da muke da shi, ban ga ba ayar da ta zo ta ce ku so annabi. Kaga magana ce mai nauyi, amma ko magana ce ta ilimi. Amma
To, kaga wannan magana ya shafi 'yan Izala da malamin su Abu Aisha da ya kamata ya zo ya karatu, mu ji raddin da ya ce zai ba malamin mu Sheikh Burhanuddin, da kuma cewa ba dukkan musulmi ne masoyi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Shehu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki.
Na'am, Shehu.
Ina fata ana ji na rau, ana ji na raɗau.
Ana jin ka sosai, ana jin ka, ana ganin ka kuma.
Masha Allah. Muna godiya da wannan ƙoƙari da ake na haɗa kan al'ummar musulmi. Allah ya ba da lada.
Amin, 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 amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
To wanda suka yi quoting ɗin wannan maganar tana ta yawo a social media ba su da adalci kwata-kwata. Sun gutsuro wata gaba ne ba tare da sun kawo ƙarshen ta ba. In ka kula da malam yake magana a nan, sai da ya ce amma, me yasa ba su bari ya faɗi amma ɗin ba suka gutsure? Malam ya faɗi wannan magana a tafsirin inna qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Na iya na so a ce na samu tafsirin gaba ɗaya, to saboda ina cikin commitment, gaskiyar magana, kuma kaga jiya mun yi magana da kai bani da lafiya.
Gaskiya ne.
Kwana 2 zuwa 3 yauwa ina ta jiya. To ban samu dama na nemo odiyon ba, amma ni na faɗa wanda ya kawo wannan maganar bai mana adalci ba, kuma bai wa Malam Ja'far adalci ba, bai wa musulunci adalci ba, sannan bai wa 'yan ɗariƙa adalci ba akan wannan nakalin da ya yi. Duk wanda yake neman wannan magana ya je ya nemi inda Malam Ja'far ya wannan maganar, zai ji cewa an gutsuro wata gaba ne an bar wata. Wanda ko Qur'ani aka ce za a yi wa wannan shortcut, a wannan cut cut din, babu shakka sai an kafirta, wato Qur'ani sai an ga ɓanna a ciki. Ɓannar da Allah ya ce babu sai ta zama akwai ta. Saboda me? An cire inda abin da zai bada ma'ana na maganar mutum. Malam Ja'far, na saurari wannan tafsirin shekaru da yawa a baya, wanda a yanzu ban samu odiyon ba, amma ni ban manta abin da ya faɗa a gurin ba. Abin da malam ya faɗa bayan ya faɗi wannan magana, ya ce a iya ƙaramin sani na babu wata aya a Ƙur'ani da ta ce a so annabi, sai ya ce amma alkhairai da Allah ya haɗawa manzon Allah da kyawu da matsayi da ya ba manzon Allah yana nuna maka cewa ya fi ƙarfin ma sai an ce ka so shi. Sarki, ka fahimci maganar ko?
Okay.
Manzon Allah ya fi ƙarfin ma sai an ce ka so shi, shi yasa ba a faɗa ba. Wannan shine ƙarashin maganar Malam Ja'far. Waɗanda suka yi wannan maganar na ce sun ci amanar nakali, kuma ni yanzu bani da odiyon saboda yanayin ƙurewar lokaci, amma na faɗa duk wanda ya je ya kawo maganar, wato ƙarashin maganar Malam Ja'far, bai faɗi ƙarashin abin da na faɗa ba, ya sa mun tarar kuɗi in biya shi akan abin da na faɗa na ƙarya, ya sa abin da ya ga dama a kama na ɗaure sai na biya sannan a sake ni. To saboda haka akwai odiyon, duk mai son yi wa ahlus sunna adalci ya je ƙarshe ya duba ya gani. Sarki zaki.
Na'am.
Dan Allah bari maka tambaya. A cikin Alƙur'ani mai girma, akwai inda Allah ya ce kada mutum ya daki iyayensa?
Na'am. A'a.
Kaf ɗin Qur'ani babu inda Allah ya ce kar ka daki iyayenka. Akwai inda Allah maɗaukakin sarki ya ce kar ka zagi iyayenka a shari'a, kar ka zage su? Kaf ɗin Qur'ani ba wata aya da ta fito ƙarara sai magana akan wannan.
A'a.
Amma kuma yayin da Allah ƙarara Allah ya ce la tasubbu aba'akum, babu a Qur'ani. Amma aya ta zo Allah ya ce me? Wala taqul lahumu uffin, Karka cewa da iyayenka uff.
Uffin. Na'am.
To sarki, duk mutumin da aka ce kar ka ce masa uffin, wato ka ce masa na gaji da kai.
Na'am.
An hana maka cewa mahaifinka atadajjaru minka ko atadajjaru minki.
Na'am.
Kaga kenan in an hana ka wannan, yaya kuma in kai zagi, yaya kuma in kai duka? Kaga wannan shine mafi munin laifi. To Qur'ani yana da balaga.
Hasil, sai da wata hikima mai ƙarfin gaske. Duk wanda ya san balaga ya san cewa ba a yin itinabi, ana ijazi ne. Za a yi itinabi ne idan buƙatar itinabi ta taso. Qur'ani baya maimai, baya maimai sai gurin da maiman yake da amfani. Ƙurewar lokaci ta sa ba zan riƙa kawo shawahid akan haka ba. To tunda Allah maɗaukakin sarki ya ce kar ka ce musu uffin, ai in kai mai hankali ne ba sai an ce kada ka dake su ba. To ai can ma da Allah ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasula, tunda har Allah ya ce ka masa biyayya, wa in tudi'uhu tahtadu, Allah ya kira shi da Muhammadur Rasulullah. Ai in kai mai hankali ne ba ma sai an ce ka so shi ba. Iya cewa da aka yi ka masa biyayya, ka san cewa san nashi wajibi ne, ka san cewa san shi annabi din wajibi ne. Wannan misalin daidai yake na wannan aya da waccan aya da na faɗa. To kaga maganar Malam Ja'far tana kan hanya. Babu shakka babu wata aya da ta fito fili ta ce ya wato ku mutane ku so manzon Allah. Eh, sai dai wasu ayoyi da suka yi ishara da hakan, amma a fito fili a faɗa ba a faɗi ba. Haka idan ka duba zagi, babu wata aya da Allah ya ce kar ku zagi Allah, babu. Amma kuma akwai ayoyi da yawa da aka yi ishara. Ka gani, a matsayinka na bawa da aka ce ka bauta wa Allah, ai ka san cewa zagin Allah haramun ne.
Na'am.
To saboda haka kaga ko iya wannan gabar na tsaya, na rushe shubhar wancan bawan Allah. Saboda haka bari mu koma kan ita kanta ayar da ita ce a kanta ne ake ta wannan rigima.
Eh, amma Amma shehu na, kamin ka shiga wannan wuri, saboda Malam Burhanuddin ya kawo wasu ayoyi na Kur'ani da Allah ke cewa wai a so manzon Allah, haka ya faɗa.
Ubangiji subhanahu wata'ala. Ai wani ayoyi ne? Ni ban saurari karatun sa ba balle in ji, amma kuma ya kawo mana ayar, na kalubalance shi. Ya je ya zo da aya da ta yi bayani sarihan a fili ta faɗa. Shi Malam Ja'far ai ba cewa yi ishara, wato ba ta yi babu ba. Ba ta yi babu a shari'a ba. Kamar yanzu in zo in ce da kai kafin Qur'ani babu inda Allah ya ce ka daki iyayenka, kar ka daki iyayenka. Ba ina nufin an halatta ba, a'a, ina nufin lafazin ba a yi amfani da shi ba, amma ba zai hana a yi ishara ba. Can da Allah madaukakin sarki ya ce wala taqul lahu ma uffin, ai ishara ce aka yi. To nan ma kuma da Allah ya ce wa in tudi'u tahtadu, wa ati'u Allah wa ati'u rasula, wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu, Muhammadur Rasulullah, da dai ayoyi da yawa. Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Kaga diya ta ambatan biyayya a bishi, akai ta ruwan ayoyi akan abu annabi, abu annabi. Yanda aka ce a bishi a Qur'ani a fili, ba a fito fili an ce ku so shi ba. Ba dan soyayyar ba ta da muhimmanci ba, dan a nuna maka cewa
Okay, malam ya kuri na zuwa. Wato kana nufin kan da Allah ya ce a bi manzon Allah a fili, kan da Allah ya ce a bi shi, Allah bai fito fili karara ya ce a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka.
Eh, ko eh, haka ne. Kuma hakan hatta shi Allah din, sarki. Hatta shi Allah din, dan Allah inda wanda ya isa ya kawo ayar da Allah ya ce ku so ni, inda Allah ya ce ku so ni, babu inda Allah ya ce a so shi. Ba dan Allah baya so a so shi ba, domin son Allah ibada ne. Wanda baya son Allah kafiri ne. Wanda baya son manzon Allah kafiri ne. Kai in ka daidaita soyayyar da kake wa Allah da wani Allah ma ka yarda. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wato wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kaga a nan Allah sai ya ce ainihin wato ko wanda suka riƙi wasu Allah a matsayin irin Allah, ma'ana sun daidaita su da Allah. Suna son wani Allah kamar yadda ake son Allah. Sai ce masu imani tsananin soyayya su ga Allah ne. Kaga Allah ya ba mu labarin masu imani suna tsananin son Allah, amma bai fito fili ya ce ku so ni ba. Amma ko iya wannan in kai mai hankali ne, ai ka gane me ake nufi.
Wow, wato Allah, wato shehu, maganan ka na gwada Allah da kansa ma a cikin Kur'ani kakaf ba inda Allah ya taba cewa a so shi Allah ma, a so shi Allah.
Ƙwarai, kamar yadda babu inda Allah ya ce kar ku zagen, babu inda Allah ya faɗa haka.
Na'am.
Babu inda Allah ya ce kar ku zage ni, babu kuma inda ya ce ku so ni. Amma kuma in ka haɗo dalilai za su baka ma'anar haka. Da Malam Jafar ya ce babu aya, ai ba yana nufin babu umarni a dunkule da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka rashin adalcin waɗancan mutanen shi kai su suka yi wannan maganar. Da Allah sarki, an fahimce ni?
Sosai, sosai, sosai.
Yanzu ni a matsayina na musulmi, ai manzon Allah, sarki, in na duba wanda bai isa ba ai shi ake tallarsa.
Na'am. Na'am.
Wanda bai isa ba shi ake campaign a je a riƙa yaɗa shi. Amma wanda ya fi ƙarfin ya isa, ai baya buƙatar ma sai ana campaign ɗinsa. Annabi ya fi ƙarfin ma Allah ya ce wai a so shi, ya wuce wannan matsayin. Ya ce a yi biyayya ne saboda ita biyayyar ita ce ma'aunin soyayyar. Muna gane karatun ko?
Na'am.
Biyayyar manzon Allah ai ita ce ma'aunin soyayyar. Kowa zai iya da'awar san annabi a baki, a zuci zai iya ɗarsawa a ransa cewa shi masoyin Allah ne. Amma abin da zai gaskata hakan ko ya karyata hakan shine me? Ainihin wato ko biyayya da rashinta. In yayi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaskata. In bai biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya karyata.
Na'am.
Ina fata ana gani na sosai.
Sosai ana ganin ka, ana ganin ka sosai, ana ganin ka, ana jin ka.
Yauwa. To saboda haka sarki, da Allah ya kamata mutane su hankalta. Bari mu koma kan wannan aya. Ubangiji subhanahu wata'ala ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni yuhibbukumullah, ku biyo ni, ni annabi Muhammad, Allah zai so ku.
Na'am.
Kaga a nan Allah bai umarni da shi? Bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yasa Allah kai tsaye ce abu annabi? Tare da cewa da'awar san Allah suka yi. Kaga tun da da'awar soyayya suka yi, to jawabin ma, jawabin sharaɗin da sai a ce wato fa ahibbuni yuhibbukum Allah, amma sai aka canji kalmar mutaba'a a madadin soyayya.
Na'am.
Saboda shi so da'iman abu ne ɓoyayye, ita kuma biyayya ita ce zahiri. Ba yayin da za a yi, sarki, in gane abin da wani ya ɓoye a zuciyarsa, amma zan iya ganin abin da mutum yake aikatawa a zahiri, wanda da wannan zahirin zan masa hukunci da abin da ke ransa.
Na'am.
Sarki, duk wanda na ga yana sallah yana azumi, wannan dalili ne akan musulmi ne shi, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Kamar yadda in na ga mutum yana rawa yana waƙa a coci ko yana gunki sujada, aikinsa na zahiri ya fassara min abin da ya ɓoye.
Sosai.
Aiki na zahiri shine ma'aunin aiki na batini. To saboda haka tun da dai da biyayya ita ce abu na zahiri, shi yasa aka ambaci biyayyar ba ambaci so din ba. Shi so wani abu ne da zuciya take iya riya tana yi, amma kuma aiki shi zai gaskata hakan ko ya karyata hakan. Don haka ita biyayya ita ce ma'aunin da ake jarraba, ake gwada zukatan masoya domin a tantance masoyi na gaskiya daga masoyi ɗan jabu. Sarki, ko tsakaninka da matarka ba za ka taɓa gane hakikanin soyayyar da take maka ba sai an zo wani fage na ta maka biyayya ko ta ƙi maka.
Na'am.
Sarki, hatta kai akan kanka ai dalili ne akan abin da muke faɗi.
Na'am.
Ba yanda za a yi mutum ya aikata abin da baya so.
Haka ne.
In ka ga mutum ya yi wani abu, son abin yake. So nai shi yasa na ci abinci, so nai shi yasa na sha ruwa. Duk abin da kake so, to babu shakka gangar jikinka za ta yi wa zuciyarka biyayya, domin zuciyar ce saboda son abin za ta baka umarni ta goyi bayan gabanka, ta angiza su wajen ka je ka yi abin da ya dace da abin da kake so.
Na'am.
Shi yasa Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin littafin sa Rawdatul Muhibbin yake cewa babu wani motsi da ake a ban ƙasa face ana yi ne a bisa doro akan ƙashin bayan soyayya. Duk wani motsi a duniya ana yi ne saboda so. Shi yasa aka kira nufi da irada, saboda wani abu ne da yake kulle a cikin zuciya. Da zarar ka so abu, to abin da zai gaskata son abin shine yanda za ka riƙa gangar jikinka za ta riƙa yi wa wannan abu da kake so biyayya. Shi yasa duk lokacin da kaga mutum ya sha giya, son giyar yake yi. Wanda bai sha ba baya son ta kenan. Kaga kenan aiki na gabbai shine ma'aunin da za a gane aikin zuciya. Duk mutumin da ya da'awar son Allah, ai Allah ba zai ce ku bi shi ba, domin ai ba a ce kai koyi da Allah ba. Sai Allah ya gaya ma jakadansa kai koyi da jakadansa, ta haka ne soyayyar ka za ta bayyana a gare ka, ka san kana son shi din, domin shi Allah ya sani ko ku a'a ba son kake ba. A duk lokacin da ka gwada kanka kaga duk abin da manzon Allah ya zo da shi kana yi, to wannan ishara yake maka da cewa fa eh, kai masoyin annabi ne na gaskiya. In ku ga cewa annabi ya ce a yi nan, kai kayi nan, annabi ya hana, kai taurin kai kana yi, annabi ya ce kar a yi, kake yi saboda wani mutum ya ce ka iya yi, to in kai wannan dalili ya tabbata cewa wancan mutum kake so ba annabi kake so ba. Gawa dalilin ya tabbata gare ka kai kanka, sai ka binciki kanka ka gyara, ka gyara. Amma shi Allah ya riga ya sani. Yanzu wannan aya da ake ta magana a kanta, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Sarki, in ka duba, bayan an ce fattabi'uni, ku bi ni.
Na'am.
Sai aka ambaci kuma dalilin bin annabin zaka samu soyayyar manzon Allah. Kaga kenan kamar yadda wani cikin magabata yake cewa laisa sha'anu an tuhibba wa innama sha'anu an tuhabba. Ba wato ba me za mu iya fassara jumlar mu ce ba sha'anin daidai ba ne, ba shine burgewa ba, ko kuma ba shine cin nasara a lamarin ba ka so wani abu. Cin nasara shine abin ya soka. Za ka iya son abu, shi kuma abin baya son ka. Za ka iya son mace, ba ta son ka. Dan Allah sarki, soyayya tana da amfani?
Wallahi ba ta da amfani.
Ba ta da amfani. To mutum zai iya son Allah kuma Allah shi baya son shi. Mutum zai iya son wani annabi kuma annabin baya son shi. Ka ɗauko kiristoci, duk kirista yana son Allah domin ce shi ne uban annabi Isa. Ya so ɗan baballe uban? Duk kirista yana son Allah, yana son annabi Isa. Amma dan Allah annabi Isa zai so kirista mai ce mai dan Allah? Kirista ba zai, annabi Isa ba zai so kirista ba. Tare da kuma kirista saboda masifar son annabi Isa ce masa ma ya dan Allah ne. To kaga in ka kula, sha'anin soyayya shine ka so a soka, ba wai kai ka so kuma wanda baya son ka ba. To sha'anin mutum daban, sha'anin Allah daban, haka sha'anin manzon Allah daban. Sarki, da ni da kai muna gina soyayya mu ne akan bukatun zukatan mu galibi. In na so wata mace, ta yiwu ina son ta ne saboda wasu abubuwa da nake amfanuwa da ita, ko dai kyawun halittarta, ko mu'amalarta, ko wani abu nake kwaɗayi a wajenta. Hatta abokanka kana da wani abu da kake samu na benefitin daga wajensu, shi yasa kake alakantuwa da su. Hatta iyayenka, alaƙar ka da su ta ɗara ta kowa ne saboda sun maka wata minna, wata baiwa, shine sun samar da kai. To amma shi Allah soyayyarsa ga wani abu ba haka take ba. Allah baya son wani abu sai da dalili wanda Allah ya yarda da shi. Dalilan da suke sawa Allah ya so abu ko ya ƙi shi suna komawa ne zuwa ga ɗa'a ga Allah da manzansa ko akasin haka. Duk lokacin da Allah ya samu sababin ya soka, zai soka. Duk sanda Allah ya samu sababin ya ƙika daga gare ka, zai ƙika. Idan ka yi ɗa'a, kaga ka samu sababi na soyayyar Allah. In ka saba wa manzon Allah, ka samu sababi na me? Na kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tun da shi Allah ba iri na ba ne, ba irin ka ba ne, ba zai so ka dan kyawun halittarka ko dan wani abu ba, a'a, sai dan me? Ayyukanka, alaƙar ka da shi ta ubudiyya. Kamar da manzon Allah ya ce Allah baya duba zuwa ne jikunan ku da ayyukan ku, zuciya yake duba. To tun da haka ne sai Allah ya gaya ma ma'aunin soyayyar tasa da ta manzansa shine yin biyayya. Da haka wannan ba wani abu ba ne da za a zauna ana gwa.
Kai wani magana da Na ji ko da ka fassara, amma maganan ya dan sheki na kaɗan.
Na'am sarki.
Shehu, za a iya samu mutum kana musulmi ma, mutum kana duniya kana son Allah amma Allah bai son ka?
Kwarai da gaske, ai misalin da nake baka a yanzu shine hujja. Sarki zaki, Allah ya maka rahama.
Amin shehu na.
Ni idan na soka ko komai sharri na, saboda ni masoyinka ne, kana iya sona, amma Allah ba haka ba ne. Shi Allah ko ka so shi, idan ka saba wa ka'idojin soyayyar Allah, ba ruwan shi da kai. Shine na baka misali da Kirista. Duk Kirista yana son Allah. Domin Kirista in ka ce babu Allah, zai zo ma ya yi muƙabala da kai, bai yadda ka ce ba Allah ba. Kirista yana son Annabi Isa, amma ni na yi imani, kai sarki ka yi imani, Allah baya son Kirista. Inna Allah la yuhibbul kafirin.
Haka ne malam.
Baya son Kirista. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Annabi Isa baya son Kirista. Me yasa Annabi Isa ba zai so Kirista ba? Saboda yana ce masa dan Allah.
Malam, ya kuri, ina da tambaya, shin malam, Krista kafurai ne ko dai ahlul kitab ne? Ya bambancin su? Domin annabi ya halarta mana za mu iya auren Krista, ko ba haka ba? To amma kafurai ne ko dai ahlul kitab ne Krista?
To sarki, Allah maka rahama. A Kirista kafiri ne, kafiri ne murtad wanda bai shigo addinin musulunci ba.
Okay, to bismillah.
Sarki, duk mutumin da yake ya karyata ɗaya daga cikin rukunan musulunci, ai ya ridda. Ko a yau wani ya zo ce bai yarda sallah wajibi ba ce, ai kafiri ne. To ya kuma wanda ya ce bai yarda Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ba?
Sallallahu alaihi wasallam, ka gama magana.
Wannan to ai magana ta ƙare. To duk kirista ba bai yarda Allah ne ya aiko annabi ba, a wajensa manzon Allah ƙarya yawa Allah, to ta ina zai zama musulman?
Gaskiya ka gama
Ina faɗin wannan kalmar, ina ƙara maimaita ta, wallahi ba kirista ba, ko annabi Isan da suke bautawa alaihi salatu wassalam, ko shi in ya ƙi son annabi, ya ƙi biyayya ga manzon Allah, shi ma annabi Isan wuta zai tafi.
Ko Annabi Isa, duk manzannin nan inda za su saba Annabi Muhammad duk sun zama 'yan wuta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zaman lafiyar manzanni gaba ɗaya shine su biyayya ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine aqidan mu, akan wannan muke.
Na'am.
Saboda haka sarki, wannan magana abu ne mai sauƙi.
Na'am.
Kirista duk soyayyar da yake wa Annabi Isa a banza yake, Isa baya son shi. Domin shi din bai bi ka'idar soyayya ba, ya so Annabi Isa ta wata fuska da Allah baya so. Dan Allah sarki, an gane wannan ko?
Sosai sosai.
Dan Allah sarki, ba a faɗin wata magana sai ka ji ana cewa kamar irin 'yan hakika ɗin nan, 'yan hakika su ɗan anti.
Sosai malam.
Ba a cewa ko shehu in ya dawo sai ya yake su?
A sosai.
Dan Allah ba a faɗi?
A sosai mana.
Da
Sosai sosai, saboda suna yi abin da shehu bai ce ba.
Yau wato alhamdulillah, duk da Tijjani zai ce ma wallahi in shehu ya dawo shine zai fara yaƙa ɗan hakika. To kaga baya son su kenan. Tare da su kuma saboda masifar so ma Allah suke ce masa. Ka fahimci karatun ai?
Na'am.
Kenan zaka iya son mutum shi kuma ya ƙika saboda baka bi ka'idar soyayyar ba. To shi Allah da manzansa ka'idar soyayya su shine ai musu biyayya. In har ba za ka yi biyayya ba, to soyayyar ka ƙarya kake yi. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce in kuntum tuhibbuna Allah, sai ce me? Fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ku biyo ni, Allah zai so ku. Kaga bai ambaci soyayyar ba, sai ambaci biyayyar, domin ita soyayyar ai abu ne da kake da'awar kana yi. Ita biyayyar ita ce ma'aunin. Kaga ai so ake a jarraba ka, a gwada soyayyar taka, a tantance ta ƙarya da ta gaskiya. To wannan ne yasa aka ambaci mutaba'a ba ambaci soyayya ba.
Na'am.
To wannan kaɗai ya isa mu gane wannan. Sannan idan muka duba wannan aya, Alhafiz Ibn Kathir da ya tashi a wajen tafsirin wannan aya sai yake cewa wannan aya mai girma hakimatun ala man da'a mahabbatallah, duk wanda yake hakimatun ala man da'a mahabbatallah, wannan ayar ita ce alƙali mai hukunci ga duk wanda yake da'awar shi masoyin Allah ne, amma kuma tare da haka walaysa huwa ala tariqatil muhammadiyya, amma ko baya kan hanyar Annabi Muhammad. Gashi yana da'awar kamar Kirista kenan, yana cewa ni masoyin Allah ne, ni masoyin Annabi Isa ne, amma kuma ya ƙi ba Annabi Muhammadu. Sai malam ya ce fa innahu kadhibun fi da'awahu fi nafsil amr, dan haka ƙarya yake yi a cikin wannan al'amari da yake da'awa, hatta yattabi ash-shar'a al-muhammadi, har sai ya bi shari'ar Annabi Muhammad, wa dinan nabawi fi jami'i aqwalihi wa ahwalihi, sai ya bi addinin Annabi Muhammad a cikin dukkan ayyukansa da halayensa. To saboda haka iya wannan gabar sarki wallahi ya wanke duk wata shubha akan wannan. Duk mai neman gaskiya ya je ya bi. Amma game da nukuda ta gaba, maganar cewa ainihin yan izala suna cewa dukkan musulmi masoyin manzon Allah ne. Eh, haka ne sarki. Shi wancan wanda yake wancan inkarin, mamakin da yake bani, shi da har ma ya yadda cewa wanda baya son Annabi zai iya zama musulmi. Domin in har kai masoyin Annabi ne na gaskiya, misalin da na baka yanzu ya isar. Ai san manzon Allah rukuni ne na musulunci. Saboda mu a aqidar mu ba a cewa wane musulmi ne har sai ya zama masoyin manzon Allah. In kai ba masoyin Annabi ba ne, ba a kiran ka da suna musulmi, ko kana azumi, ko kana sallah, ko kana zakka, ko kana hajji, kai ko da kana jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah, wallahi a aqidar mu in baka san manzon Allah, kai kafiri ne murtaddi. Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab a cikin Usulul Thalatha yake cewa wala yasiru al-insanu musliman hatta yusaddiqa bir rasuli wa yuhibbahu. Mutum ba zai taɓa zama musulmi ba, kaga ya kore musuluncin mutum, sai ya gaskata Annabi Muhammad, kuma har sai ya so Annabi Muhammad. Kaga sai adafin san Annabi akan gaskata Annabi. In ka ce annabin yana da gaskiya amma ba na san shi, ko kuma a ina son Annabi amma makaryaci ne, to ka yarda a wajen Shekul Islam, imamin Wahabiyawa, Muhammad ibn Abdul Wahab. Sarki, me yasa na ce san manzon Allah rukuni ne daga rukunan musulunci? Da ka ce ashhadu an la ilaha illallah, me ka ce gaba?
Wa anna Muhammadu Rasulullah.
To kaga rukuni na farko kenan. To ita wannan shaidawa din ai akwai sharuɗanta. Kawai ba mutum ya faɗi a baki ba, kawai da ka ce ashhadu an la ilaha illallah, eh, a zahiri za mu ce tunda kai kalmar shahada kai musulmi ne a zahiri, amma in mun koma hukuncin zuciya sai ya tabbata cewa har zuciyarka da gaske kake. Munafukai sun furta a baki sun ce la ilaha illallah, amma kuma a zuciyarsu ƙarya suke, kaga ba za su zama musulmai ba. Amma mu a zahiri za mu musu hukunci tunda ba mu san zuciyarsu ba. Amma abin da ya shafi zuciya, arna ne su, kafirai ne. To kamar yadda ka san haka, Duk mutumin da ya ce la ashhadu an la ilaha illallah, dole sai ya so Allah, ya girmama shi, ya ka so Allah, ka girmama shi, ka masa biyayya. To haka shi ma manzon Allah. Shi yasa in ka duba Muhammad ibn Abdul Wahhab sai ya ce ne wajen wa anna Muhammad, sai ce ta'atuhu fi ma amara wajtinabu ma naha anhu wa zajara. Kaga da Allah ya ce Muhammadur Rasulullah, Muhammad dan ma'aikin Allah ne. A cikin jumlar ai ba a ce ka ba annabi ba, ba a faɗa ba a jumlar, amma fiqhu Ibn Abdul Wahhab ya fitar, sai ya ce to tunda an ce ma'aikin Allah ne, dole ka cika sharuɗan nan kafin ka zama ka yi imani da shi, ka masa biyayya cikin abin da ya ba da umarni, wajtinabu ma naha anhu, ka nisanci abin da manzon Allah ya hana. To annabi zai iya hana abu ya zama makaruhi ko ya zama haram. Shi yasa malam ya ƙara da me wazajara, kuma ya tsoratar, domin in annabi ya hana abu, idan ba haram ba ne, makaruhi ne, dan ka aikata ba laifi ba ne. Wanda ya aikata karhanci, ko da annabi ya hana abu, in makaruhi ne, baka da laifi. Shi yasa aka ƙara jumlar wazajara. Eh, kaga kaidi ne, in annabin ba hana, in ya tsoratar, to wajibi ne ka nisanta. To saboda haka ya kamata mutane su riƙa nutsuwa, su daina bari kiyayya tana rufe musu ido. Don haka annabi, dukkan musulmi masoyin manzon Allah ne. Duk musulmin da ko baya son manzon Allah, kai ne a wajenka kake masa kallon musulmi, saboda baka san zuciyarsa ba. Baka san zuciyarsa ba, amma a wajen Allah kafiri ne murtaddi. To damuwa za ta bayyana a gare mu, wani yana da'awar son annabi kuma sai zagi manzon Allah, ya yi ridda, ya yi ridda, tare da kuma dukkan wanda suke batanci ga annabin nan, ko Abdul Inyas yana cewa shi musulmi ne, amma tun da ya zagi annabi, ina musuluncin nasa yake? To saboda haka shi makiyin annabi, ta yadda zaka gane wane makiyin annabi ne, hanya biyu ce. Hanya biyu ta nan ake gane makiyin manzon Allah, amma a zuci ba za ka iya sani ba. Na ɗaya, duk mutumin da yake kishiyantar annabi, annabi ya ce a yi nan, shi kuma ya nan, annabi ya ce kar a yi, shi kuma ya je yake yi, to wannan ma alama ce ta ba san manzon Allah. Wannan alama ce ta makiyin manzon Allah. Wallahi sarki, annabi ya ce a yi, shi kuma ba zai yi ba. Annabi ya hana, shi kuma ya je yana yi. Wannan ita ce alama ta farko da ake gane makiyin manzon Allah. Domin in ba a aikata ba, ba yanda za a yi ka gane waye masoyi, waye maki, domin so lamari ne na zuciya.
Okay, a aikace ake gane, a aikin mutum ake gane, a aikace ake gane cewa wane masoyin manzo Allah ne, wane kuma baya son manzo Allah.
Ko a yanzu ne ka auro mata. Kwarai da gaske. To sarki, yanzu ni a matsayina na ɗan izala, ai ba na cewa ɗan ɗariƙa makiyin manzon Allah ne, ba na faɗi.
Na'am.
Su suna gaya mana, amma mu mun yi imani masu faɗin suke cewa ɗan izala makiya annabi ne, su ma sun san ƙarya suke.
Na'am.
Sannan kuma mu mun yarda cewa da yawa malaman ɗariƙa suna mana adalci, ba sa cewa mu makiya annabi ne. Ba kowane ɗan ɗariƙa ba ne yake zagin ƴan izala da cewa makiya annabi ne. To abin da nake so in kai kan a nan, me yasa ni zan kira ɗan ɗariƙa da yana son annabi? Saboda na ga yana sallah, yana azumi, yana zakka. Ka fahimce ni ai?
Na'am.
Amma da zan ga baya sallah, baya azumi, ta za in ce masa makiyin annabi? To tare da ni ma din ina sallar, ina azumin, ina zakkar, ina bin manzon Allah, amma kuma wannan alamomin ba su tabbatarwa da ɗan ɗariƙa na zama masoyin annabi ba. So yake har sai na aikata wata bid'a da ya kago sannan na cika masoyin annabi. Kaga ba a yi mana adalci ba.
Na'am.
A gurguje sarki, a nan gurin muna magana akan wannan gaba ɗin. Don haka a maganar cewa a ce wai akwai musulmi maƙiyin manzon Allah, to ba haka ba ne ba. Duk maƙiyin manzon Allah kafiri ne, wanda bai sani ba shine bai sani ba. A baya ga haka, ina so mu gane wani abu ɗaya. Zan cike wannan magana da wannan saboda ba ni da lokaci isasshe wallahi. Idan muka duba, za mu ga cewa lamarin annabta lamari ne wanda Allah yake zaɓo manzanni. Allah ne yake zaɓo su, ba wai ƙoƙarin wani annabi ba ne ba Allah yake naɗa shi zama annabi. Ba wani annabi da ya zama annabi saboda yawan ibada. Muna gane karatun?
Na'am.
A'a, Allah ne ya ga dama ya zaɓe shi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Ka gani?
Na'am.
To dan inda Allah ya ce wa Annabi Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati, sai ce wa bi kalami. Da inda Allah ya ce wa innahum laminal mustafain al akhyar. Kaga duk Allah yana ta ambatan zaɓi, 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 zaɓi. To amma sabanin abin da mutafalsifa, philosophers da wasu rudaddu suke cewa a'a, annabawa shiga halwa ne. Wasu rudaddu daga cikin sufaye, halakakkun cikinsu, suna cewa ai tsabagen ibada ce, riyaba ce, halwa ce ta kai su har suka kai wanda matsayi na nubuwa. Sai aka samu wasu shashashe daga cikinsu ma suke ganin cewa wahayin da ya zo wa annabi wannan tsabagen wuya ce, annabi ya samu wani ƙarfi na khayal, Zuciyarsa tana iya riya masa abubuwa muhimmai. Shi yasa suka sanya sharaɗi uku: mutum ba zai zama annabi ba sai ya zamanto shi wannan annabin yana da khawariqul adat, abin nan khawariq na al'adat, wato abin da suka saba wa hankali. Wannan kaɗan daga cikin sharuɗan kenan. Daga cikin sharuɗan da suka sanya shine ya zama to yana da ittila'i alal maghibat, yana ganin gaibu, sai ya zama masanin gaibu. Na uku shine ya zama yana ganin mala'ika ido da ido. To a wajen su fa wannan ganin mala'ika din da wannan leƙawa ga gaibun da ainihin wato ko abu na uku na manta, na rubuta ma, bari in duba. Na'am, wato kasancewa yana da mu'jiza. Duka waɗannan abubuwan a wajen su ba wai Allah ne zai ba annabi ba, a'a, shi annabin shi zai gano da kansa ƙarfin wannan wahalar da ya sha ta bauta, zuciyarsa za ta faifaye ya zamana tana iya hangen waɗancan abubuwa. Kaga a wajen su kenan wanda ba manzon Allah ba ma na iya zama manzon Allah. Abin da yasa na kawo wannan magana, ina so mu gane shi kansa san manzon Allah ai muna yi ne a ƙarƙashin soyayyar Allah, muna yi ne a ƙarƙashin soyayyar Allah, ba wai dan shi zatin kansa, mun gane wannan, a'a, sai dan alaƙarsa da Allah subhanahu wataala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zan baka misali, in ka duba annabi ba Quraishi ne, muna gane karatun ko? Sai da Abubakar shi ma ba Quraishi ne, sai da Abubakar ba Quraishi ne.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam balarabe ne, shi ma balarabe ne. Amma me yasa in ka sake ka daidaita sayyidina Abubakar da manzon Allah ka kafirta? Saboda shi din manzon Allah yana da matsayi a wajen Allah wanda sayyidina Abubakar ba shi da shi.
A
Kaga kenan shi kansa san annabi muna yi ne saboda Allah. Alaƙar mu da Allah ta kai mu ga san annabi, ba dan Allah ne ya zaɓo shi.
Eh, Shehu, da ka koma baya. Shehu, da ka koma baya, na ji ka ce in ka zagi
Ina zuwa, ina barin kai barin zo gaba ga sarki.
To.
Ba dan Allah ne ya da za ka yi alaƙa da shi ka bashi irin wannan matsayin sai wanda Allah ya zaɓo.
Na'am.
Rikicin zaɓaɓɓu Allah ne ya tato shi, ya rairayo shi, ya tsaftace shi, ya bayyana shi ga al'umma, ya ce nawa ne. To tun da Allah ya jingina wa kansa, ai soyayya ta ƙare, kuma dole mu so shi a ƙarƙashin son Allah fa, a ƙarƙashin son Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan bayanin da ne bayani ne na ilimi, bai zama dole wani ya gane ba. Sarki, ina zan koma? Na ji kana cewa koma baya. Na'am.
Eh, abin na ji kaman ka ce in ka zage manzo Allah, ka zage Sayyidina Abubakar, ka kafurce. Ya haƙuri, kaman kan da ka faɗi kenan ko?
A ban ambaci zagi ba.
Okay. Kaman me ka faɗi?
Cewa ne yawwa sarki, Allah ya maka rahama.
Amin, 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 amin.
Cewa ne idan ka daidaita san manzon Allah da san sayyidina Abubakar, ya zama na irin yadda kake son annabi Muhammadu haka kake son sayyidina Abubakar daidai da daidai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gane karatun ko? To wannan Ka yi shirka da a cikin soyayyar annabi Muhammad.
Okay, masha Allah. Very good. Very good.
Ai baka zama mumini ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gashi manzon Allah ya ga sayyidina Umar ba, ya ce me? La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Sai kore imanin mutum, sai dai kamala ake nufi a nan, kamalar imanin babu har sai ka so annabi sama da kowa.
Na'am.
Amma da zarar ka so wani annabi daidai da manzon Allah ko sama da shi, to baka da kamalar imani. To almuhim, a sarki, zaka ga maganganu ga sunan ana ta yi da sunan addini, a ɓatar da wannan, a dilmiyar da wancan.
Na'am.
Waɗanda suke wannan suna cikin waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa yas'auna fil ardi fasadan, masu yaɗa ɓarna a ban ƙasa. Ya kamata duk abin da zaka ce wani ya faɗa, da farko ya zama dan Allah ne zaka nuna mutane kuskurensa, kuma ka kawo cikakkiyar wannan magana da ya faɗa ka nuna wa mutane. In suna da hankali za su gane me yake nufi.
Na'am.
Ka gani, amma sai ka gutsuro wata gaba. Yanzu kamar sarki, mutum ne yana cewa la ilaha, sai ka kulle masa wuya.
Na'am.
Ko kuma mutum ya ce babu Allah, sai ka fille masa wuya. Babu abin bauta, sai ka ce a ya kafirta, kafin ya karasa ka fille mai kai.
Na'am.
Shi kuma so yake ƙarshen ya ce sai Allah.
Na'am.
Kafin ya ce sai Allah din, kai kuma ka kore.
Ka cire masa kai.
To wannan shine abin da wancan yawa Malam Ja'far. Malam Ja'far ya ce babu aya da ta ce a so shi, amma kuma kaga sai aka gutsure amma kuma din. Kaga an yi nafiyu, za a yi isbati. Ya ce alkhairai da Allah ya haɗa wa manzon Allah da matsayinsa da darajarsa, ba ma sai an gaya maka ba za ka so shi sallallahu alaihi wasallam.
Sallam. Na'am.
Saboda Allah ya haɗa wa annabi baiwar da wallahi sarki kana ganin sa zaka so annabi, soyayya irin ta ɗan adam da ɗan adam. Amma soyayya ta Allah da annabi kuma a matsayin ka na mumini, saboda Allah ne ya aiko shi, dole ba ka so shi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wannan shine takaitaccen abin da zan faɗa game da wannan mas'ala. Don haka nasiha ce ba zan daina yi ba. Da mu yan izala da ku yan ɗariƙa, dukan mu musulmai ne. Ba na cewa ɗan ɗariƙa kafiri ne, Ko a yanzu sallah ta kama ni, ga ni ga ɗan ɗariƙa, zan yi cewa bismillah, ba wani aibu ba ne. Ba na tare da kowane ɗan izala da zai ce wai dan wani ɗan ɗariƙa ne kaka bi shi sallah, ban ni ma ba na tare da shi a nan.
Na'am.
Kamar yadda ina so sauran 'yan ɗariƙa su riƙe mana wannan adalcin.
Na'am.
Abin da ya kamata, ba zan ba ɗan ɗariƙa sallah ba saboda bai iya karatun Ƙur'ani ba, ko ku a'a saboda ta bayyana a gare ni yana aikata shirka iri kaza.
Na'am.
Misali, mutumin da yake duba ko tsafi, ko mutumin da yake wani abu ƙarar shirka ne, hujja ta tsaya a kansa kuma yake daida.
Na'am.
Amma mutumin da yake wasu abubuwa bisa tawili, wanda Allah bai ma san abin da yake ba, an ɓoye masa gaskiya, dan me zaka kafirta shi? Wannan shine abubuwan da a muke faɗi, muna nasiha ga 'yan uwanmu mu ji tsoron Allah, musamman a irin wannan lokacin da ko ina musulunci shi ake yaƙa, ana ta kashe musulmi. An zo ba za a bambance a ce wancan ɗan ɗariƙa ba ne ko wannan ɗan izala ne. Kawai wuta za a buɗe gaba ɗaya, kuma cewa muke an kashe mana mutane. Yanzu mutum 43 ɗin can da aka yanka, ai ba wanda yake tunanin bari in ware ɗan izala a ciki in masa ta'aziyya in ji ciwo akai, amma ban da ɗan ɗariƙa. Babu ɗan ɗariƙa da yake cewa mutanen nan iya ƴan ɗariƙar cikin su na tausaya musu, amma ban da ɗan izala. Amma kaga ai ko ma binciken ma aƙida su ba a yi, saboda duk an yarda musulmai ne.
Na'am.
Sannan inda za a yi mutuwa a yau, za ka ga da 'yan izalar da 'yan ɗariƙar an haɗa a makabarta. Za ka je jana'izar Kirista ne? Ko ko za ka je ta Bayahude ne?
Na'am.
Don haka ni ba na kafarta su 'yan ɗariƙa. Kamar yadda na san cewa da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa suna da kyakkyawar fahimta, ba sa kafarta mu. Masu kafirtawar masu neman fitina ne. A ƙarshe abin da nake faɗi, da bambanci da in kafirta mutum da bambanci da kuma in ɗauko wani abu da yake in ce wannan abin kafirci ne ko shirka ne.
Na'am.
Zan iya aikata kafirci amma ban kafirta ba. Zan iya aikata shirka kuma ban zama mushriki ba, saboda lokacin da nake aikata su ban sani ba. Ta yaya za a yi kamar hukunci da abin da ban sani ba?
Na'am.
Ko dai ban sani ba kwata-kwata, ko kuma wani tawili nake yi wanda na yi imani da shi har zuciyata, wanda da gaskiya za ta bayyana a gare ni akan wannan tawilin, da na dawo daga wancan ra'ayin. Wannan mas'ala ce mai girma da ya kamata a yi halka a kanta akan mas'alar kafirtawa. A ƙarshe sarki, zan yi iltifati zuwa ga waccan nukuda ta baya, maganar cewar Kirista ba ahlul kitabi ba ne ko ba kafirai ba ne, ahlul kitabi. Wannan magana na faɗe ta a baya, na bayyana cewa na ji Sheikh Tahir Usman Bauchi ya ambaci cewa ba za a ce Kiristoci, ai Allah ma bai kira su da kafirai ba. Allah ya kira su da ahlul kitab. Kaga wannan maganar da ka faɗa sarki, ya kamata ya ai kamar likit ne ma, kamar wata amsa ce sarki ya bani akan wannan. Kaga ai kafin Qur'ani Allah yana kiran, zaka ji yafi galibi ya fi kiran Ahlul kitabi da Ahlul kitabi, baya ce musu kafirai.
Haka.
Amma ba ana nufin ba kafiran ba ne. Ka gani, kaga wannan ma waccan magana Sheikh Tahir Usman Bauchi ya faɗa.
Na'am.
Wasu ƴan uwa suka zo suka same ni suke gaya mun ga abin da ya faɗa. Suka ce Malam Tahir Usman Bauchi ya ce ai Kiristoci ba kafirai ba ne. Na ce ba ku fahimce shi ba ne ba. Na ga wata magana a cikin Fathul Bari na Ibn Rajab. Ya kawo magana. Yake cewa wasu malaman sun ce ba za a ce wa Kiristoci kafirai ba, sai dai a ce musu Ahlul kitabi, tare da fa kafiran ne.
Na'am.
Saboda Qur'an, ka duba ayoyin Qur'ani za ka ga cewa Allah yana musu kara, yana ce musu Ahlul kitabi. Ba wai dan ba kafiran ba ne, kafiran ne, domin duk wanda baya san manzon Allah, bai yadda Allah ne aiko Annabi Muhammad ba, ai ya gama zama kafiri, ya rushe rukuni na farko daga rukunin musulunci.
Na'am.
Amma kara ce Allah ya musu a Qur'anin, yake ce musu Ahlul kitabi dan hikima ta da'awa, dan a jawo su. Kamar yadda in mutum yana da hikima, ba za ka je ka ga musulmi yana wani abu da sunan abin shirka ba, ka riƙa ce mai kai mushriki ne. A'a, sai dai ka riƙa nuna masa wannan abin da kake shirka ne, bai dace ba. To su ma can hikima ce ta da'awa Allah ya koya wa musulmai. Kada ka riƙa yawan gawa Kirista kafiri karne, Allah baya son wannan. Tare da fa kafirin ne, arnan ne, kai lafazi mai daɗi. Wannan lafazi mai daɗin da ake ta ce musu Ahlul kitabi, ma'abota littafi, littafi, za su ga ai an yabe su ba an jingina su zuwa ga wancan littafi. Za su gane littafin a wajen musulmi mai daraja ne nasa littafin. Qur'ani ba manzon Allah bai karyata littafinsa ba. Qur'ani bai karyata littafinsa ba. Ya yi umarni da cewa littafin gaskiya ne, sai dai kuma yana tona asirin karyayyakin da suka yi a ciki.
Na'am. Na'am.
Kaga daga nan za su gane musulunci gaskiya ne, sai su dawo su bi. Kamar yadda kake gani, waccan hikimar da'awa ta yi amfani.
Na'am.
Duk inda kaga ana musulunta yanzu a duniya, galibi Kiristoci ne, sai ɗan 'yan tsirari daga cikin Yahudu. To saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon guje mata. Sai dai wannan mas'alar cewa Ahlul kitabi za a ce Ahlul kitabi, ba za a ce kafirai ba mutlaqan, wannan ijtihadi ne na wasu malaman, amma wasu sun saba musu, kamar yadda in ka duba a cikin Fathul Bari Ibn Rajab, amma na manta kwata-kwata a inda ya magana, amma dai a cikin sharhin Kitabul Iman ne nasa da yi.
Abin nan, Kitabul Iman a cikin sharhin Sahih Bukhari, inda zaka karance farko farkon zaka ji wannan magana. Amma wallahi na manta a wani waje ne. Almuhim, ina nasiha ga sauran yan uwa da mu ji tsoron Allah, mu riƙa wa juna adalci. Wannan shine ƙarshen abin da zan faɗi. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, malam yayi mana magana, mun fara dokan ma kira na farko, tsaya kan layi. Hanya ya buɗe, kowa zai iya kira ya tambaya. Malam ya yi raddi zuwa ga malaminmu Shak Burhanuddin kan abin da ke faruwa cewa wai dukkan musulmai masoyan annabi ne, kaman kanda Shak Burhanuddin ya nuna cewa kaman dukkan musulmai ba dukkan musulmai ba ne masoyan annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda wasu ayyuka da suke nunawa. To, Shek Malam Abu Aisha ya zo ya nuna a'a, ba haka ba ne. Sa'annan kuma game da zance Malam Jafar da Malam Burhanuddin ya nuna cewa kamar Malam Jafar ma ya zo ya ce wai a Kur'ani kakaf, ya ce domin audio ne muka play, ba inda Allah ya ce a so manzo Allah, har ya kawo mana aya, ya kawo mana suna, har ya tuna mana a ta wannan suna Muhammadu nan ma ai soyayya ne. To, malam ya zo ya kare wannan aba na audio na Malam Jafar. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, sarki zaki.
Na'am caller, ya sunan ka, daga na muke kira, daga na kake kira mu?
Sunana Adamu Sa'idu daga Jalingo a Najeriya.
To, Malam Adamu Sa'idu, to kana tare da Shek Abu Aisha a nan shafi.
So, ina ma malam fata alkhairi.
Malam na
Ina amsawa, na gode. Barakallahu fikum. Na'am.
Ni sarki zaki, abin da zan faɗa shine gaskiya masu fitar da waɗannan audio audio su ne asalin waɗanda suke tada hankali a game da irin waɗannan abubuwan da yake faruwa. Yanzu kamar yadda Abu Aisha ya zo nuna mana misalai masu yawa a game da irin fitar da wannan kala. Mutum ne zai za ka faɗi magana ne da yawa, amma mutum zai yanke daidai sai turawa don kawai a tada hankali. To Allah ya saka wa malam da alheri, kai ma sarki Allah ya saka maka. Ina muku fata alheri gaba ɗaya. Ni yana zancen kenan sarki.
Masha Allah, mun gode sosai, mun gode, mun gode, mun gode. To,
Jazakallahu khairan. Na'am.
To, malam ya nuna cewa wai waɗanda ke yanke audio na ƙarshe suke kawo irin tashin hankali wa jama'a da zamantakewa na jama'a juna. To, jama'a dai akan haka kamar mu ɗauki kira na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller. To, bari mu ɗauki sabon.
Assalamu warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki.
Na'am caller, ya sunanka, daga na ke kira?
Sarki zaki, na fata alheri, mun misali daga nan Senegal.
To, malam daga Senegal, Malam Umar Sani daga Senegal. To, na ga ja ka ce Senegal, na ga malam ya ce hmm. Wato malam na ga ce Senegal, na ga.
Sarki zaki kenan.
To, malam muna jin ka, mun gode, muna godiya. To, malam na jin ka, kana tare da Sheikh Abu Aisha.
To ina malam fata alheri.
To, malam na jin ka.
Ina amsawa malam. Barakallahu fikum.
Sai dai abu guda nake so in tambaya, kuma malam ya ce bai saurari jawabin da Sheikh Burhanuddin ne ba, kuma ya za a yi da zaka ce ina wani hukunci kuma?
To, ka yi magana. Wai malam da baka je ka ji zancen da Malam Burhanuddin ya yi ba, amma wai kaman ka zo kana ma Malam Burhanuddin hukunci akan zancen da Malam Burhanuddin ya faɗi, akan kuma ka ce baka saurari zancen da ya yi ba.
A to ai sarki, shi wanda ya wannan maganar na so a ce daga nan ma a wuce maganarsa. Dalilin da yasa na faɗa haka, sarki, kai fa ka zo ka gaya min a taƙaice abin da ya faɗa a gurin nan, a kaddara ban taɓa jin maganarsa ba. Iya yanda ka fito kai mukaddima ka bayyana abin da ya faɗa a dunkule, ai in mutum haziki ne ya riga ya san me ya magana akai.
Eh, haka ne, da kuka zo she na ce to shikenan, ga abin da ya faɗa, ga abin da ya faɗa.
To saboda haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah duk abin da za su yi. Allah ya kyauta.
Amin. Amin. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, caller.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki.
Na'am caller, ya sunan ka, daga na ke kira?
Yawa, sunana Abdullahi Ibrahim Musa Alkanawi. Ina kira daga Misrata, Libya.
To, masha Allah, Malam Alkanawi daga Misrata, daga Libya. To, muna jin ka, kana tare da Malam Abu Aisha a nan.
Da farko ina wa shi Sheikh Abu Aisha fatan alkhairi da fatan yana cikin ƙoshin lafiya.
Masha Allah.
Ina cikin ƙoshin lafiya, na gode malam. Jazakumullahu khairan. Na'am.
Yawa. To, daman dai na shigo ne in yi fatan alkhairi, sannan kuma in yi nasiha ga waɗanda suke ɗauko odiyon mutane suna gutsire maganganunsu. A hakika inda mutum zai koma ya ji tafsirin da Malam Jafar yayi, Allah ya ji kansa da rama. Wallahi wannan maganan ma kwata-kwata ba za a zo a taso ta ba, a zo ana ta hayaniya ana bata mutane lokaci akan abin da kowa ya san ba haka ba.
Shine.
Saboda haka ya kamata a ce kowane ɓangare zama muna da adalci. Da an yi wannan rigingimin, amma yanzu kamata ya yi kowa ya je aƙida sai abin da ya fahimta.
To, mun gode maka sosai, kola.
Yawwa.
Mun gode